Tun ma dai wannan sukuwar sauko da batun cewa ɗan takarar mataimakin gwamna na jam'iyyar PDP ɗan wani ne a yankin kudancin jihar Kaduna ya sa ɗaya daga cikin shehunan malamai a jihar Kaduna, Sheikh Halliru Maraya, ya leko yana mai rairaye bayanan da ya ce ya kamata al'ummar jihar Kaduna su fahimci abin da ake ciki, musamman dai akan maganar ba da takara ga musulma mace da kuma kiristan, da ya ce dole ne warware zare da abawa akan wannan da kuma maganar da ake cewa ɗan Zamani Lekwot ne ke taka takarar mataimaki.
Akwai mutumin da a Najeriya nan ya shahara a taken cewa yana da gaskiya, shine mai girma shugaban ƙasa na yanzu. Kaga shi saboda son adalci da kuma lura da haƙƙin kowa, akwai musulmi da yawa a ƙasar nan, amma duk takararsa da ya ta ya zama shugaban ƙasa tun da shekara ta 2003 har ya zuwa na kwanan nan da ya ci, duk yana ɗauko kirista ne a matsayin mataimakinsa, bai ɗauko musulmi ba, ballantana ya ɗauko musulma mace. To sai ga abin ma, to bari ma dai ya martaba wannan zamantakewa. A shekara ta 2011 sai ɗauko kirista fasto ma, Fasto Tunde Bakare. A shekara ta 2015 ya ƙara ɗauko Fasto Yemi Osinbajo. A shekara ta 2019 ya ƙara ɗauko wannan faston wanda suke aiki tare. Wannan ya nuna da yin haka ba kyau. Ai wannan mutumi shugaban ƙasanmu wanda ake mai taken gaskiya da adalci da ba zai haka ba. Sannan kuma ya yi koyi ne da cewa a addinin musulunci gabaki ɗaya babu inda annabi ya ce mulki na musulmi ne kawai, babu inda Allah ya ce mulki na musulmi ne kawai. Shi yasa zaka ga shugaban ƙasa ya bi wannan tsari, ya tafi da wannan tsari da yake gudanarwa. Don haka kaga a wannan jiha ta Kaduna wannan abu da aka yi ya yi daidai. Ita wannan jam'iyya shi ko kuma wannan ɗan takara ya ɗauko mace ne. Kaga a maganar ɗauko mace nan annabi ya magana, ya ce lan yufliha qaumun wallau amruhum imra'atan. Duk mutanen da suka sa mace a cikin jagor suka jibinta mata al'amarin su, to ba za su samu babban rabo ba, za su samu nasara ba. Amma a ɓangare na Kirista fa, misali ɗauko Kirista ko ka ɗauko wanda ba musulmi ba ya zame maka mataimaki ko ya zama shugaba, babu inda annabi ya magana. Tana yiwa ka ce ai wannan addinin ku ba ɗaya ba ko ba gaskiya ba. A ina ne annabi ya ce wanda yake ba musulmi ba kai ya mulki kamar yadda ya faɗi na macen nan? Kaga babu.
To ai malam, wasu suna mamakin in dai kamar an kawo lokacin da za a ce ku malamai kuna bugawa al'umma kai, ana ganin wasu malaman suna hawa mumbari suna cewa a zaɓu wadda ya tsaye da mataimakiya musulma dan a samu musulmi da musulmi, an saka addinin, kuma gashi kai ka kawo ayoyi da misalai na ƙasin haka. Menene ne zai sa mutane su gane wannan?
Abin da ya kamata mutane su duba shine ba wai malami wane ba ko malami wane. A'a, shi malami ɗan saƙon annabi ne, malami ɗan saƙon Allah ne. Misali wanda ya ce mace ta yi mulkin nan, sai a tambaye shi menene ra'ayin annabi akan haka, shin annabi ya magana ko bai yi ba?
To algafta malam, a wannan magana ta siyasa da ta taso ta sa yanzu ana bin diddigi, har ma labari ya zo cewa wanda aka tsayar mataimakin nan da kuke ganin an mishi adalci ne ko an wa kiristocin jihar Kaduna adalci kamar inda dokar ƙasa ta nuna, shi fa yana da wani mummunan tarihi na cewa mahaifin shi ya taɓa assasa wata rigima a kudancin Kaduna. Ba ganin wannan wani abu ne da zai kawo na ƙasu?
Shi dai wannan mataimaki da ake magana a kan shi da kuma wanda ake cewa shine mahaifinsa, wato na farko dai shi wannan mataimaki ya yi kwamishina na kuɗi a wannan jiha tamu, ya yi kwamishina na ruwa a wannan jiha tamu, saboda haka kaga sananne ne. Duk wanda yake bibiyan al'amura, wanda kuma haka ya kamata, domin duk abin da za ka yi magana a kai ka yi ne ba akan jahilci ba, saboda Allah ya hana mutum ya magana akan abin da bai sani ba. To duk wanda yake bibiyan wannan al'amari zai san tarihinsa kaɗan. Za ka ga cewa shi mutumin Madakiya ne a ƙaramar hukumar Zangon Kataf. Sannan kuma shi wanda ake cewa baban shi ne, wato General Lekwot, General Zamani Lekwot, shi mutumin jar ƙasa ne. Sannan a wajen ƙabila zaka ga shi wannan Sunday Marshal Katung, zaka ga shi ƙabilar Baju ne, wanda Hausa ke cewa Kaji. Shi kuma General Lekwot ƙabilan Atyap ne, wanda Hausa muke ce musu Katafawa.
Ba kabila su ɗaya ba?
Ba ƙabilar su ɗaya ba, ko ƙabila ba su haɗa ba, ballantana gari, ba wata alaƙa da ke tsakaninsu. Amma nan saboda adalci, akwai mutanen kudancin Kaduna fitattu waɗanda suke cikin gwamnati mai ci a yanzu. Misali kamar mai girma mataimakin gwamnan jihar Kaduna, shi Barnabas Bala Bantex, ɗan kudanci ne. Akwai mataimaki na musamman na yada labaran shi mai girma gwamnan jihar Kaduna, wato shi Sam Aruwan, ɗan kudanci ne. Ka je ka tambaye su, su biyun nan na baka misalin su, kaga dai ai ba za su fi son wannan ɗan takara akan wanda suke aiki a ƙarƙashin sa ba. Ka je ka tambaye su ka ce tsakaninku da Allah da kuma addinin Christianity da kuke yi, shin General Lekwot shine mahaifin Sunday Marshal Katung? Duk abin da suka Faɗa mun yadda, ko kuma su fito kafar yaɗa labarai su ce haka ne.
Ɗaya daga cikin manyan shehunan malamai, Sheikh Halliru Maraya kenan, lokacin da yake rere bayanai daban-daban akan ɗan da ake akan takarar gwamna a jihar Kaduna, da ya ce matsayin addini dai ɓaro-ɓaro yake, babu wani ɓoye-ɓoye. Domin jin waɗannan.